Assalamu alaikum ɗan Nijar. Ni ɗan Nijar ne mazauni Europe. Kamar na ga abin da ke faruwa kuwa. Me tun daga farko shugabanninmu, daman dai kuna son ku je wa ƙasar ga cikin matsala ne. Ba abin da babu shi cikin Alkur'ani. Ba abin da babu shi cikin Allah ya aiko mana Alkur'ani, duk wata gaskiya tana ciki. Menene kai ka zo ka ce an yi zaɓe an yi ma coke ko? Shi kuma wancan ya ce shi ya ci zaɓe, kai kuma ka ce kai ya ci, kai ka ci ko? To akwai Kur'ani, ku zo. Ba wata hayaniya, ba wata rigima. A ɗauko Kur'ani kowa ya rance. Kai rance kai na ka ci, kai rance kai na ka ci. Duk wanda kuma an ka je yana magana ai wani shi na ci, a taro shi ya zo ya rance. An ka je wajen zaɓe, an ka tai garin da an ka je zaɓe. Shugaban Botkin in sun ka kawo ƙuri'un, an ka ce su ƙilga, an sun ka ƙilga, a tambaye su zaɓen da an ka yi kowa ya yi kuma na gaskiya ne? In sun ka ce iya, a ce ku rance. Ku rance, zaɓe na gaskiya ne, babu wani coki-coki. In sun rance a ƙyale su, in ba su rance a ce me yasa ba ku rance da Kur'ani ba? Kenan in sun san sun yi coki ciki, kenan ba su rance da Kur'ani. In sun rance da Kur'ani a bar su, Kur'ani shi ya san daidai da kowa yake, ko da ƙaƙa ka zo Kur'ani yana daidai da kai. Ya rance, in ya rance a ƙyale shi, a jire sakamako wajen Kur'ani. In bai rance ba a kama shi a kulle shi, an san ya cuci jama'a, ya coki. To amma sai ku zaka wai kuna ta kotun ƙoli, kotun ƙoli, Kur'ani bai kotun ƙoli ba. Kur'ani ya yi kotun ƙoli kashe dubu na ba a ma misali. To amma ku zaka wanga bai raida ba, wanga bai raida ba, wanga bai raida, wanga duk hayaniya ce. Kur'ani ya raba komi, minti na Kur'ani ya ƙare. Kowa ya rance a wuce wurin. Kai Mamman Asuman ka ce ka ci zaɓe ko taho rance. Rance kai ka ci zaɓe. Kai ko Bazoum ka ce kai ne ko rance ka ci zaɓe. Shi kenan kawai a bar ku a jirgin sakamako wajen Kur'ani. Wallahi ku ga wanda Kur'ani zai bambanta muku ga wanda ya ci ga wanda bai ci ba. Amma wata kotun ƙoli can, kotun ƙoli su waye kotun ƙoli? Ɗan adam ne kamar ka. To Kur'ani magana Allah ce. Kur'ani magana Allah ce. To amma sai ku zaka kuna tai kuna son ku hargitsa ƙasa ku da ganin mu wanga abin da kuke yi, mun san mu ba muna kuke kishi ba talakawa. Mun san mu ba mu kuke kishi. Aljihanku ne kuke kishi. Kowane inda zai samu ya kai ga kuɗin ƙasa sai shi duk wanda zai yi na ya kai, yana son ya kai kuɗin ƙasa. To muku towa muna asiri da Allah, dama dai ba ku bar mu da lahiyar mu ba, ana kashe mu ana muna komi, kuma yanzu kun zaka kuma waga kuma kuke son ku ƙara yamutsa ƙasar wajen ganku kuma. Maimakon ku je ku shirya kanunku, ku gyara ƙasa, kuna ga yamutsa ƙasa. Wannan abu ba easy ba ne, wanga ba wani abin ci gaba ne ba cikin ƙasa. Wallahi. Sannan kuma wai ka ga wai a ɗauko kado ana rataya mutum ga wuya, wane kayan ma ƙasa aiki. Kai yanzu da Allah da annabi shugabanmu in kuna jin kunya, da Allah ko wani ya ce ɗauko kado ya rataya muku ga wuya na kun yi ma ƙasa aiki, kun yi ma ƙasa tsaro, da Allah kuna amsa shi. Wanda cikin sati guda sai a kashe mutum 100, mutum 200, mutum 100, mutum 200, mutum 50. Kuma ka zo mutumin na ɗauko kado a ce a baka kuma ka amshe shi. Kenan wanga ma zagin mutane na wanga abu. Tunda ka san mutanen da ake kashe, kuma an ba kado wai kayan ma ƙasa aiki, an rataya ma ga wuya, ana yi ma bidiyo kai kana jin daɗi wai. To dan ɗan wata ƙasa ya zo ya ce wani kayan ma ƙasa ka aiki. Wannan can tan mace musu ƴan ƙasa su gani a ƙasa. Shi ne muke so ƴan ƙasa, ɗan ƙasar ka shi na ga yabonka ba wani ɗan wata ƙasa ba. Ya zo ya ɗauko kado ya baka ya ce wani kayan ma ƙasa aiki, na kayan ma ƙasa tsaro. Kai yanzu da Allah da annabi ki diba Najeriya da ake kisan mutane da Allah ka ɗiyan kyasu. Wai kuma wai yanzu har da a ɗauki kado a ba. Ka diba Nijar yadda ake kashe mutane kamar ɗiyan kyasu kuma har da a ɗauki kado a ba mutanen nan. Kayan mutane mu tsaya mu gaya ma kanunmu gaskiya. Wallahi mu tsaya mu gaya ma kanunmu gaskiya. Talaka ka bi Allah, wallahi ka bi Allah. Shugabannin nan ba wanda, babu wanda kwata-kwata ne wanda yake kishin ku. Wallahi Da ganin abin da suka yi kasan ba kishin kwan. Duk mai son talaka, mai son ƙasa ta kwanta lahiya, ba ga matsala da suke jawowa cikin Nijar. Wallahi ba ya yinta. Lamarin dai ba. Allah dai ya taimake mu ya sa ƙasar ta zama lahiya, kuma Allah ya damƙa ta ga hannun mutum na ƙwarai na gari. Don wallahi ƙasar nan ta lalace, wallahi duk ta rushe. Wallahi duk ta rushe ga baki ɗaya.